ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Gwallaga da ke nan cikin garin Bauchi a jihar Bauchi, a wannan yammaci na Litinin. Yau muna 10 ga watan Ramadan, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama 1443, kuma shi ya daidai da 11 ga watan 4 miladiya ta 2022. A wannan majalisi da muke tafsirin Alkur'ani mai girma, kuma muna cikin tafsirin Suratul Hajji, inda muke kan aya ta 10. Gabanin mu shiga, kamar yadda muka saba, mukan ansa wasu daga cikin tambayoyi. Ina son ɗan yi tsokaci game da masu rubuto tambayoyi. Kamar yadda koyaushe muke faɗa, in ka tashi rubuta tambaya, na farko ka rubuta tambaya mai ma'ana wadda za ta amfani masu sauraro. Kada ka rubuta tambayar da take da kama da kacici-kacici, wanda da kaga tambayarsa ka san kacici-kacici ne, ba tambaya ba ce. Wani kuma tambayar tashi zolaya ce. Saboda haka irin wannan tambayoyi ba su da amfanin tsayawa ana ɓata lokaci a kansu. Ka rubuta tambaya mai ma'ana, sannan ka rubuta tambayar da ya zanto ana buƙatar a san hukunci a kanta, ba tambayar da babu wani aiki a kanta ba. Akwai tambayar da ko an sa maka ita ba ta da wani amfani da zai biyo baya dangane da aikinka ko aƙidarka. Irin wannan ba ta da amfanin rubuto ta. Sannan kuma ka yi rubutu wanda zai karantu, ka yi rubutu wanda ba za a iya karanta shi ba. Sannan na huɗu, ka yi tambayar ka a cikin takaitaccen zance, kada ka tsawaita rubutu, ka yi full scope ko ka yi full scope da rabi, ka cika takarda. Shi ake da wani lokaci da za a karanta wannan takardar? Saboda ka in na ga irin wannan takardar ma yadda ita nake, ba na bi ta kanta. Duk wani labari ka janye shi, kawai ka rubuta tambayar ka kai tsaye: menene hukuncin kaza, meye kaza, meye kaza, sadara biyu, uku, huɗu, biyar. Sannan abu na biyar shine a sani cewa filin tafsiri ne, ba na ansa tambayoyi ba. Don haka muna dai shigar da tambayoyi ne saboda buƙatar masu sauraro. Don haka kada ka je ka rubuto tambayoyi biyar, shida, bakwai kai kaɗai, kamar kana so ka ce a yi kwana biyu uku ana baka ansa, sauran mutane kuma ga tambayoyinsu nan suna jira. Saboda haka in ka rubuta tambaya ɗaya, biyu, uku, huɗu, to ɗaya, biyu in na iba da yawa kenan, ɗaya, biyu zan ɗauka, sauran duk zan ban ma kayanka. Saboda haka a daina rubuto, mutum ɗaya rubuto tambayoyi. Akwai wanda suke yin dabara, sai ya raba takardun, sai ya rubuta tambaya ɗaya, biyu a nan, sai ya sake jagar wata takarda, tunda ba suna ake sawa ba. To shi ma in kai zan gane. Saboda haka duk yadda ka so ɓoyewa, ina da yadda zai in gano ka. Saboda haka da Allah a taƙaita tambaya, a yi ɗaya, biyu, saboda sauran mutane ma su samu a ansa tambayoyinsu. Wannan yana tambaya ne game da aikin mace, wato aikin gwamnati ko kuma aikin kamfani. Yana so ya san hukuncin Allah game da wannan. To asali Ubangiji Subhanahu wata'ala ya zaɓa wa mace ta zama a bar karramawa, a bar girmamawa, a bar hidimtawa, a karrama ta, a ainihin hidimta mata. Saboda haka Ubangiji Subhanahu wata'ala ya tsara dokokinsa da yadda za su ba wa mace kariya, su kuma ba wa mace nutsuwa.
Domin yin aikin da Allah subhanahu wata'ala ya halicce ta saboda shi bayan bautar Allah. Shi yasa ya zanto al'aslu, asali ga mace shi da ta zauna a inda take, ta zauna a gidanta, gidan mahaifinta ko gidan mijinta ko gidan wanda yake kula da sha'aninta. Allah ce wa qarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarrujal jahiliyatul ula. Ku zauna a gidaddajinku. Saboda haka al'aslu tandane da mace alqarar shine ta zauna wuri guda, kar ta zanto mai yawace yawace. Saboda Ubangiji subhanahu wata'ala ya ɗora mata nauyin kula da abin da ta haifa, tun daga ɗaukan cikinsa har zuwa haihuwarsa har zuwa shayar da shi. To har yayi wayo, kulawar da uwa take ba wa ɗanta ya fi yawa fiye da wanda uba zai bayar, wanda kuma haka ba zai yiwu ba idan ya zanto mai yawace yawace ce, ba za ta iya samun wannan damar ta ba wa ɗanta wannan kulawar ba. Sannan Ubangiji subhanahu wata'ala ya ɗora wa ɗa namiji kula da mace, sawa'un mahaifiyarsa ce, ƙanwarsa ce, matarsa ce, ‘yar uwarsa ce, cewa shi ne ke da nauyin alhakin kula da ita. Idan uba ne, ya kula da ‘yarsa mace da cinta da shanta da suturarta da komai da rayuwarta take buƙata, aka ɗora masa yin alhakin wannan. Haka nan idan ba ta da uba, wanta namiji ko ɗan uwan mahaifinta wanda zai ke riƙe da ita, shi zai kula da ita, shi zai biya mata dukkan buƙatunta. Idan ta yi aure kuma mijinta, Allah ya ɗora masa alhakin ya ciyar da ita, ya tufatar da ita, ya samar mata kyakkyawan matsuguni da za ta zauna a ciki. Wannan nauyi ne da Allah subhanahu wataala ya ɗora wa mazaje akan matansu. Saboda haka haƙƙinta ne, ba alfarma ba ce yake mata. Yayin da miji ya ciyar da matarsa, ya tufatar da ita, ya suturtar da ita, ya biya mata kuɗin asibiti da dukkan wata buƙatar ta larura da za ta taso ya yi mata, to ba alfarma ba ce, haƙƙinta ne. Allah ne ya ce ya yi mata. الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا من أموالهم. Allah ce liyunfiq dhu sa'atin min sa'atihi wa man qudira alayhi rizquhu falyunfiq mimma ataahu Allah. Ce mai wadata ya ciyar da iyalansa gwargwadon wadatarsa, wato ya yalwata musu kamar yadda Allah ya yalwata masa. Kada ya musu rowa, kada ya musu maƙo. Haka nan wanda aka kuntata masa ma, Allah ya ce ya ciyar gwargwadon yadda Allah ya bashi, ba a ɗauke masa nauyin ciyarwa ba don yana cikin talauci. Allah ce gwargwadon ƙarfin da yake da shi, shi ma tilas ya siyar. Don haka masu yi wa mata huɗu ba ta shaiɗan domin su raba su da wannan matsayi da Allah subhanahu wata'ala ya musu, su nuna musu cewa ke ma ki fito ki yi gogayya da ɗa namiji, ku yi kafaɗa da kafaɗa, ki zama kallabi tsakanin rauna. Wannan duk huɗu ba shaiɗan ce. Har ma su riƙa gaya mata ke ki zauna kullum sai an baki. To ba Allah ne ce ka bata ba? Ce Allah ne ce a bani, ba alfarma ba ce aka yi mun, haƙƙina ne nake karɓa. Ko kuma Allah laifi da ya ce ta zauna a bata, hadda za ki gaya mata cewa ke ki zauna kullum sai an baki. To ba Allah ne ce ta zauna ɗin ba a bata? Shi ya ce wa qarna fi buyutikunna, ya ce liyunfiq zu sa'atin min sa'ati. Mun zo wani zamani da ake yi wa mata huɗu ba don komai ba sai don a fito da su daga gidaddajin su ƙarfi da yaji ta kowane hali. Mace tana zaune a gidanta, mijinta mai hali yana taimaka ma wasu ba ita ba, amma sai ka ji tana ta rigima da shi sai ya bata ta tafi aiki. Saboda ka tawatsar masa da 'ya'ya, a bar su a hannun nani, ko ta riƙa kai su maƙota, ko ta kai wa iyayensa ko iyayenta, ita kuma ta tafi aiki. Ba a ce aiki mace ta yi aiki haramun ba ne, amma dole ne in ya zama akwai larurar da za ta sa ta yi aiki, ta sani cewa akwai sharuɗa.
Sharaɗin farko shine abin da Allah ya ce wala tabarrajna tabarrujal jahiliyatul ula. Kada ki fita cikin wata kama irin ta jahiliya, ki caɓa ado, ki kwalliya, ki sa wata sutura da ba za ta suturce miki jikinki ba, ki yafa gyale ko ki sa wasu matsatsin kaya. In kin yi haka kin yi shiga irin ta jahiliya da Allah ya ce kada ki kuskura ki yi idan har fita ta kama ki. Ta shiga cikin hijabi wanda zai suturce mata al'aurarta, zai rufe mata jikinta, ba zai bayyana wata sura ta jikinta ko wata gaba ba, ba zai jawo hankalin masu kallonta ba su yi sha'awarta. Wannan shine sharaɗin farko. Sharaɗi na biyu, ya zanto inda za ta je ba za ta yi cakuɗeɗeniya da maza ba. Allah ya haramta mace ta yi cakuɗeɗeniya da maza. Haka nan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hana mace ta ainihin kaɗaita da namiji. Ya zamana inda za ta yi aiki, aiki ne da ba zai sa ta sai ta yi cakuɗeɗeniya ga kwankwasanta ga namiji ba, ta yadda za su riƙa sakin jiki suna hira kamar yadda miji da mata suke hira. Idan ta yi haka haramun take yi, domin babu babban abin da mace take ado da shi irin kunya da kame kai. Wannan shine mafi kyau kyan abu, kyan sutura a jikin mace, kunya. Macen da ta saba gogayya da maza, ta shiga cikinsu a yi hira, a ƙyalƙyale da dariya, takan rasa kunyar ta ne gaba ɗaya. Saboda haka in har larura za ta sa ta fita saboda babu mai kula da ita, ko wanda yake kula da ita ɗin ya shiga wani yanayin da ba zai iya riƙe ta ba, ko rashin lafiya ko wani abu makamancin wannan, ya zama da dole sai ta fita ita ta nemo wa 'ya'yansu, to ta sani cewa fitar ta ɗin nan dole ta kiyaye dokokin musulunci da ya shimfiɗa wa mace. Kada ta fita irin ta jahiliya, kada ta shiga inda aka hana ta ta shiga cikin maza. Ka duba kissar Annabi Musa alaihi salam lokacin da ya zo ma'u Madiyan, wajada alaihi ummatan minan nasi yasqun wa wajada min dunihim imra'atayn tazudan. Qala ma khatbukuma qalata la nusqi hatta yusdira ar-ri'a wa abuna shaykhun kabir. Lokacin da ya zo ruwan Madiyana, gurin da ake kawo dabbobi su sha ruwa, a ebi ruwan sha, sai ya samu mazaje a gurin sun yi dafifi suna shayar da dabbobinsu, suna cika ababen nan, suna cika tulunansu. A gefe kuma sai ga wasu mata guda biyu sun koma gefe suna kaɗa dabbobinsu. Wato sun ƙi shiga cikin mazan domin haramun ne mace ta shiga cikin maza. Wannan ba a shari'ar Annabi sallallahu alaihi wasallama kaɗai ba, har a shari'ar Annabi Musa, har da shari'ar annabawan da suka gabace shi. Saboda haka sai ya samu wasu mata guda biyu suna gefe suna kaɗa dabbobinsu. Ƙala ma khatbukuma, ya ce ku kuma menene labarinku? Suka ce ai haka ba ma yarda mu shiga cikin waɗannan mazan har sai sun gama shayar da dabbobinsu sun bar gun, sannan mu je mu shayar da namu. Wannan ita ce ɗabi'ar mace kamammiya. Saboda haka ya je ya shayar musu da dabbobinsu. To ka duba lokacin da ɗaya daga cikinsu take gaya wa mahaifinta a cikin wannan aya, sai suke ce masa wa abuna shaykhun kabir, babanmu dattijo ne mai shekaru. Tun kafin ma ya tambaye ta ku kuwa ina mazanku suke, kuke fitowa da kanku, sai suka yi sauri suka bashi uzurinsu. Wato kamata ya a ce namiji ne ya zo ya yi wannan aikin ba ku ba mata. To kafin ma ya tambaye su sai suka yi sauri suka gabatar da uzurinsu, suka ce wa abuna shaykhun kabir, babanmu ya tsufa tukub ba zai iya zuwa ba, mu kuma ne ‘ya'yansa mata ne, ba wanda kuma zai taya mu. Amma kuma fitar da ta zama ta kama su, sai suka zama masu kame kansu. Allah ce wa ja'atu ihdahuma tamshi ala istihya, sai ga ɗaya daga cikinsu ta dawo bayan sun ba wa mahaifinsu shawara cewa ya kamata ya ɗauke shi aiki, Saboda sun ga amanarsa, sun ga ƙarfinsa. To sai aiko ɗaya ta kirawo shi. Allah ce sai ta zo tamshi ala istihya, tana tafiya cike da kunya. Kaga Allah bai faɗi komai nata ba sai kunyarta, saboda ita ce matar da Allah zai zaɓa wa annabinsa. Don haka mafi tsadar abin da mace za ta kiyaye a tare da shi ne kunya. To duk matar da ta saba wato shiga cikin maza ta yi hira da su, ta ƙyaƙyala dariya da su, wasu ma idan zaƙewar ta yi zaƙewar har tafawa suke. To wannan da wahala ka ga cewa ta ci gaba da zama mai kunya. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa babu wata mace da za ta keɓanta da namiji face shaiɗan ne na ukunsu, face na ukunsu ya zamo shaiɗan. Saboda haka in har ya kama za ta fita dole sai ta nemi wani abu saboda rayuwarta ba za ta tafi sai da wannan, to ta sani cewa dokar Allah tana nan a kanta, kuma Ubangiji subhanahu wata'ala da mala'ikun suna nan ana rubuta abin da duk take yi. Kar ta zaci cewa fitarta daga gidan mijinta shikenan tana da dama ta yi komai, ba ta da wannan sharuɗan da aka gindaya mata na ‘ya mace yana nan a kanta. Saboda haka ba haramun ba ne mace ta yi aiki idan akwai larura, amma al'aslu shine mace ta zauna ta kula da gida, ta kula da mijinta, ta kula da 'ya'yanta. Wannan shine karamarta, shine darajarta. Zamani ya zo da ake ziga su cewa su fito, saboda haka za ta fito ta bar 'ya'yanta, ta bar mijinta. Da yawa za ka samu gidajen da ake yawan rikici tsakanin miji da mata, za ka samu akwai wannan dalili. Miji bai gaza wa matarsa da komai ba, duk bukatunta na yau da gobe tana samu, har ma da wani canji da take sa aljihu, amma kuma ta hura masa wuta sai ta ce ta yi aiki saboda tana da certificate. To da zarar ya batta, to kuma daga lokacin sun fara takun saƙa da shi kenan, domin zai yi ta ganin abubuwan da ba zai ji daɗinsu ba. To shi kenan daga lokacin sai kaga gida yana rawa, in ba a yi sa'a ba lokacin ne za ka ga cewa gida ya rushe. To saboda haka garin neman gira an zo an rasa ido. Wasu za ka samu iyayen ne don masifa da bala'i za a zo neman auren ‘yarsu sai su ce sai ta ambata ta yi aiki, da wannan sharaɗin za a ɗaura musu aure. Ce za a baka ita amma da sharaɗin za ta yi aiki. Wani ma ya riga ya sharɗanta wa ‘yar abinda duk take samu na albashi yana da nasa kasan a ciki, saboda ya zai ce mata ai ya kashe kuɗi akan karatunta, saboda haka za a rama wa kura aniyarta. A wasu ƙasashe na Larabawa mun sani akwai kes ɗin kes kasa-kasai na iyaye da suka hana 'ya'yansu mata aure saboda suna aiki, saboda in suka yi aure watakila abin da suke basu bayan sun ɗau albashi zai tsaya ko zai ragu. Wallahi akwai wanda Allah ya bashi 'ya'ya sun kai 9 duk 'yan mata, amma ya hana su aure saboda sun zama masa jari hujja. Duk ya samu musu aiki, yana kwance a gida, sun ɗauko albashi su juya gabansa, ya hana su aure. Akwai mazajen da suke cewa suna neman matar aure amma da sharaɗi ta zama mai aiki. Kai da kaji wannan kasan manufar. Ina son a samo min matar aure zan ƙara. Dama irin wannan in ka ji ƙarawa zai ba ta farko ba ce. Ta farko zai samu cikakkiyar matar aure, amma waccan ƙari ne, saboda haka yana buƙatar wani ƙari ne akan ƙari. Zai ce yana son mai aiki. Wannan har a ƙasashen Laraba mun ga wannan. Za ka ga mutane har buga suke a jarida, zai ƙara aure amma wacce take aiki. Ya ce yana son mu'allima, mai koyarwa, saboda in ta ɗau albashi to za su yi raba daidai. Zai yanka mata shi ma wani albashin a cikin albashinta, ce za ki ɗau nauyin kaza, za ki riƙa biyan kaza, za ki ɗauki kaza, za ki ɗauke min kaza.
Saboda haka wannan duk fita ne daga tsarin da Allah subhanahu wataala ya wa 'ya'ya mata, wanda a nan ne gatansu yake. Su je su ga inda mata suke shan wahala, su ga kuma irin gatan da ya musu. Shi yasa a wani lokaci da Abu Zahra ya zo yana ba da labarin irin haƙoƙin mata a musulunci, lacca yake a Amerika. Abu Zahra, kamar yadda aka ɗaya daga cikin manyan malamai ne na Azhar, ya zo yana faɗa, wata shi take cewa in dai haka mata aka tsara musu rayuwarsu, ita ko daidai da rana ɗaya tana son ta samu irin wannan rayuwar, ta daidai da rana ɗaya ta ganta a zaune, a samu a kawo a bata ta ci ta sha ba tare da ta je nema ba. Rayuwar waɗancan da suke ƙoƙarin su farlanta mana ita, ka koma ka ga irin rayuwar da suke yi da mata. Uba da zarar ‘yarsa ta kai shekara 17, 18, 17, ya watsar da ita kenan, ita ma ta watsar da shi. Ita za ta kula da kanta, ita za ta ci da kanta, ta sha da kanta, samo wa kanta abin da za ta yi kwalliya, ba ruwan shi da ita. Saboda haka ita wanda kuma zai biya makale mata, namijin da zai makale mata a matsayin boyfriend, to sai in ya ga tana da wani abu, tana aiki, ta yadda ba zai makale ma wadda za ta zama masa liability ba. Da haka dole tana so ba ta so ta je ta nemi aiki don ta samu boyfriend. In alaƙar ta yi tsawo ta yi tsawo, a ce to za a yi aure, to wannan auren kuma kamar yadda suke cewa partnership ne. Saboda haka cuɗanni in cuɗe ka za mu yi. Da haka komai za a raba, kuɗin haya, kuɗin wuta, idan da yara kuɗin makarantarsu, kuɗin abinci, komai za a sa a fridge, to kowa sai ya ba da contribution. To haka aka ɗauki rayuwar mace. Ka gaya min yadda za ta yi ta zauna ba ta nemi aiki ba. Dole ne, babu yadda za a yi ta tashi ta zauna ba ta nemi aiki ba. Saboda haka su rayuwarsu mace ba ta da irin gatar da musulunci ya ce awa mace. Abin da ya kamata a yi shine a tashi tsaye wajen karantar da mutane su fahimci haƙoƙin mata a kansu, su ma matan a karantar da su haƙoƙin maza a kansu. Wannan shine gyaran da za a yi, ba gyaran gaggar abzinawa ba. Amma irin yadda ake fito da wasu mata waɗanda da ka gansu dai ka gansu, ana nuna su a talabijin suna wai su za su gaya muku yadda rayuwar iyali za ta kasance. Kullum kuma abin da suke ƙoƙarin dasawa shine suna so su nuna cewa zaman mace da miji zaman doya da manja ne, kakki yarda da shi, ba abin yarda ba ne, ki tsaya ki yi kaza ki yi kaza, kun ga mazan nan, kun ga kullum magana kenan. Ba a nuna cewa akwai wata kyakkyawar alaƙa da Ubangiji subhanahu wata'ala ya so haɗawa tsakanin namiji da mace, sai dai a nuna cewa ke mace ki tashi ki yi wayo, kakki yarda a danne ki, kakki yarda mijin ki kaza. Kullum ƙoƙarin su kenan, abin da suke nuna kenan. Ba sa ƙoƙarin hura wutar su, abin nan, wutar soyayya a cikin gidaje, sai wutar ƙiyayya. Saboda haka abin da ya dace shine mu tashi mu karantar da mutane, mu gaya musu yadda musulunci ya tsara rayuwar aure, mu gaya musu haƙoƙin maza akan mata da haƙoƙin mata akan maza. A fahimci wannan. Barin wannan shine zai sa wani ya zalunci wani, ko shi ya zalunce ta ko ita ta zalunce shi. Amma tsarin da Allah ya musu shi shine tsarin da zai samu musu zaman lafiya. Amma in suka watsar da tsarin Allah, to babu wani tsarin da za su ɗauka kuma su zauna lafiya, ba zai yiwu ba. Saboda haka ba a ce haramu ba ne mace ta fita aiki, amma ta sani cewa aikin ta larura ne. Sannan kuma in za ta fita ɗin, ta san cewa akwai sharuɗan fitar mace zuwa aiki kamar yadda take fita ko ina, za ta kiyaye wannan sharuɗan, to wannan babu komai, babu laifi. Akwai ‘yan uwarmu da suke buƙatar addu'armu, mutanen Kanamma cikin jihar Plateau. A kusan tun jiya irin wannan lokaci wasu 'yan bindiga daɗi suka auka cikin ƙauyen da kisa, sun kashe mutane masu ɗimbin yawa a jiya, sun ƙona garin. Saboda haka mutane suna cikin wani hali, duk da cewa gwamnati ta tura jami'an tsaro, to amma dai har yanzu akwai buƙatar addu'armu da su da 'yan uwanmu da suke hannun 'yan garkuwa da.
Da waɗanda suke cikin ƙauyukan da ba su samun zaman lafiya. Wannan wata ne mai alfarma da za mu ɗaga hannayenmu mu roƙa musu Allah, Allah subhanahu wata'ala ya kawo musu zaman lafiya. Ubangiji subhanahu wata'ala ya haɗa su da ‘'yan uwansu cikin aminci. Allah subhanahu wata'ala ya fitar da su daga cikin ƙangin da suke ciki. Allah subhanahu wata'ala ya tabbatar mana da zaman lafiya a ƙasarmu da sauran ƙasashen musulmi. Duk sanda muka yi sallah kada mu manta da su, kada mu manta da ƙasarmu wajen addu'a. Allah subhanahu wata'ala ya kawo mana zaman lafiya a ƙasarmu. Abinda muka kasa Ubangiji ya iya mana. Allah ya yi mana ba don halinmu ba. Allah ya yi mana ba don halinmu ba. Mu ci gaba da addu'a. Ubangiji subhanahu wata'ala mai sauraron addu'ar bayinsa ne. Ba a san kuma addu'ar wace ce za ta zama a bar karɓuwa gurin Allah ba. Saboda mu ci gaba da addu'a. Su kuma waɗannan bayan Allah da suka rasu ta wannan hanya, Allah subhanahu wata'ala ya ji kansu da gafara, Allah ya yafe musu, Allah ya sa sun huta. Ubangiji subhanahu wata'ala ya bi musu kadin zaluncin da aka yi musu. ‘Yan uwanmu marasa lafiya, Allah ya ba su lafiya a duk inda suke. Masu rauni Allah ya ba su lafiya. Masu rauni Allah ya ba su lafiya. Allah mai da waɗanda suka bar gidajensu su koma gidajensu lafiya. Allah ya kawo mana zaman lafiya a ƙasarmu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ذلك بما قدمت يداك وأن الله ليس بظلام للعبيد.
Ci gaba.
ومن الناس من يعبد الله على حرف، فإن أصابه خير اطمأن به، وإن أصابته فتنة انقلب على وجهه خسر الدنيا والآخرة، ذلك هو الخسران المبين.
Allah subhanahu wata'ala ya gaya mana cewa daga cikin mutane akwai wanda yake jayayya cikin lamarin Allah, bi ghairi ilmin wala hudan wala kitabin munir, ba tare da ilimi ko shiriya ko wani littafi mai haskakawa ba. Allah ya faɗi sifar wannan mutum mai jayayya game da Allah, ya ce thaniya itfihi, yana juyar da kansa wato domin girman kai, li yudilla an sabilillah, ba don komai ba don ya batar da mutane daga kan hanyar Allah. Allah ce lahu fid dunya khizyun, yana da wulaƙanci a nan rayuwar duniya, wa nuziquhu yawmal qiyamati azabal hariq, ranar gobe kiyama kuma za mu ɗanɗana masa azabar wuta mai tsananin ƙuna. Allah ya faɗi dalilin da yasa zai yi masa wannan hukunci a duniya na wulaƙanci, kuma a lahira ya yi masa hukunci da azaba mai ƙuna. Ya ce zalika bima qaddamat yadaka, wannan zai faru da kai ne saboda abin da hannayenka suka aikata, wato saboda abin da ka jawo wa kanka na miyagun ayyuka. Wa anna Allah laysa bidhallamin lil abid, kuma saboda Allah ba mai zaluntar bayinsa ba ne. A jiya mun tsaya a nan inda muka ce za mu yi ta'aliki akan wannan gaba da Ubangiji subhanahu wata'ala ya amfani da sigar mubalaga. Ubangiji ya ce laysa bidhallamin. Zallamin inda za ka yi masa fassarar kalma da kalma za ka ce mai yawan zalunci. To Ubangiji subhanahu wata'ala baya zalunci ko mun kankantarsa, baya zalunci kankani balle yayi mai yawa. Kore mai yawan zalunci ba zai tabbatar da kore zalunci gaba ɗaya ba. Allah kuwa ya haramta wa kansa zalunci, inni haramtu zulma ala nafsi, na haramta wa kaina zalunci. To a nan wasu malamai suka ce amfani da sigar mubalaga da Ubangiji yayi a nan, aka ce laisa bi zallamin wa ma rabbuka bi zallamin lil abid, Ubangijinka ba mai yawan zalunta ba ne. Ce saboda zaluncin ne yana da alaka da bayinsa, bayin nan nasa kuma suna da yawa. Kowanne aka zalunta ko mun kankantar zaluncinsa sunan shi zalunci. To aka zalunci wannan, aka zalunci wannan, suka yi yawa waɗanda aka zalunta, sai ya zama an yi zalunci da yawa. To Ubangiji baya zaluntar bayansa, ballantana ma yayi zaluncin da yawa. Saboda haka sai aka kore da yawa, aka ce bi zallamin, duba da yawan bayin nasa. Bayin nasa yana da yawa, to haka kowanne ko zalunci ɗaya aka yi masa ko kuma kankantarsa, in aka haɗa su to za su yi yawa. To Ubangiji ya kore yawan zalunci, yana nufin Baya zaluntar kowa daga cikin bayinsa, ballantana har zaluncin sai yayi yawa. To wannan shine asalin kawo kalmar zallamin, duba da yawan waɗanda za a zalunta ɗin, saboda ka zaluncin zai yawa. Sannan kuma wasu dalilai daban daga cikin Alƙur'ani sun nuna cewa Ubangiji baya zalunci sam-sam, baya zalunci kwata-kwata, wanda waɗannan sun isa su nuna cewa Ubangiji laisa bi zallamin, ana nufin laisa bi zulmin, ba ma'abocin zalunci bane. Allah yana cewa inna Allah la yazlimu mithqala dharra wa in taku hasanatan yudha'ifha wa yu'ti min ladunhu ajran 'azima. Allah baya zalunci gwargwadon zarra, gwargwadon ƙwayar zarra, Ubangiji baya zalunci. Sai ma dai ya ruɓanya wa mai kyakkyawan aiki aikinsa. Wa in taku hasanatan yudha'ifha, idan mutum yayi kyakkyawan aiki, wannan Ubangiji zai ninninka shi kuma ya bashi lada mai girma. A wani gurin Allah yana cewa inna Allah la yuzlimu an-nasa shay'an walakinna an-nasa anfusahum yazlimun. Allah baya zaluntar mutane komai, ba wani irin zalunci da Ubangiji yake wa bayansa. Wala yazlimu rabbuka ahada, Ubangijinka baya zaluntar kowa. Allah ce wa nada'u al-mawazin al-qist li yawm al-qiyamah fala tuzlamu nafsun shay'a wa in kana mithqala habatin min khardalin ataina biha wa kafa bina hasibin. Allah ce wa nada'u al-mawazin al-qist, za mu sanya ma'auni na adalci li yawm al-qiyamati, a ranar al-qiyama, fala tuzlamu nafsun shay'a, babu abinda za a zalunci wata rai. Wa in yaku mithqalu habatin min khardalin, wa in kana mithqala habatin min khardalin, koda kuwa kwatankwacin ƙwayar zarra ne, ƙwayar komayya ne mutum yayi na ƙwarai ko kuma ba na ƙwarai ba, wato kyakkyawan aiki ko mummuna, ataina biha, za mu zo da wannan aikin, wa kafa bina hasibin, min isa mu zama masu hisabi. Saboda haka Ubangiji baya zalunci. Duk abin da Ubangiji ya yi wa bawansa adalci ne, ko ya masa daɗi ko bai masa daɗi ba. Allah subhanahu annabi sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda ya zo cikin hadisin Ubay ibn Ka'ab da Zaid ibn Thabit da Hudhaifa ibn al-Yaman, annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa law azzaba Allah ahla samawatihi wal ard la'azzabahum wa huwa ghayru zalimin bihim ولو رحمهم لكانت رحمته خيرا لهم من أعمالهم. Annabi ya ce da Allah zai azabtar da waɗanda suke sama da waɗanda suke ƙasa duka, Allah ya musu azaba, to da zai musu azaba ne ba yana bai zalunta su ba, kuma da zai musu rahama, to rahamarsa tafi ayyukansu, wato rahamar Ubangiji da zai musu tafi ayyukan da suka yi. Saboda haka Ubangiji subhanahu wata'ala ba mai zalunci bane. Mu duba anan Ubangiji subhanahu wata'ala a baya can aya ta 3 ya ambaci mabiyi wanda yake bin wani shaidani akan bata, har ma yana taɓa jayayya domin ba shi kariya, amma ba da ilimi ba, yana jayayya ne da abin da ya ji shaidaninsa yana faɗa. Allah ya ce wa minan nasi man yujadilu fillahi bighairi ilmin wa yattabi'u kulla shaytanin marid. Anan Ubangiji subhanahu wata'ala yayi magana game da wanda yake biyayya ne, wanda shi bi yake yi, mabiyi ne, ba ya da ilimi, amma kuma ya ɗauki irin abin da yake ji daga shaiɗaninsa yana yayatawa kuma yana jayayya don ba shi kariya. Ubangiji ya faɗi a uqubarsa, kutiba alaihi annahu man tawallahu fa annahu yudhilluhu wa yahdihi ila azabis sa'ir. Allah ya ce an rubuta wa shi shaiɗanin nasa cewa dukkan wani wanda zai rungume shi, to wannan shaiɗanin zai batar da shi ne kuma ya ja shi zuwa azaba mai raɗaɗi. Za mu ga Ubangiji subhanahu wata'ala da yake maganar wanda yake mabiyi, Allah bai tsawaita zance ba, bai tsawaita bayani ba, amma da ya zo maganar wanda ake bi, wato shugaba jagora, sai Ubangiji ya tsawaita wajen bayaninsa. Ce minan nasi man yujadilu fillahi bighairi ilmin wala hudan wala kitabin munir thaniya itfihi liyudilla an sabilillah, thaniya itfihi liyudilla an sabilillah. Kaga Ubangiji sai da ya ƙara wani dogon bayani fiye da yadda ya a wajen bayanin wanda yake mai bi ne, saboda wanda yake mabi ya fi haɗari, saboda shi a dalilinsa ne waɗancan suke taɓata, a dalilinsa ne ake samun ɓatattu. Don haka aka tsaya aka fito da bayaninsa ƙwaro-ƙwaro, Tare da faɗar wasu sifofinsa ma, har da wasu halayensa kamar girman kai, tare da faɗar mugun nufinsa. Mugun nufinsa shine liyudilla an sabilillah. Allah ya faɗi mugun nufinsa, sannan da aka tashi faɗar azabarsa sai aka faɗa wato da kakkausan zance wanda ya fi na wancan na farko. Aka ce lahu fi dunya khizyun, sannan aka ce wa nudhiquhu yawm al-qiyamati azab as-sa'ir, azab al-hariq. Sannan Allah ce zalika bima qaddamat yadaka wa anna Allah laysa bidhallamin lil abid. Anan shi da aka tashi faɗar uqubarsa sai aka kausasa wajen bayanin uqubarsa. Aka ce tun a nan duniya yana da zai gamu da rayuwa ta wulaƙanci, zai gamu da wulaƙancin duniya, sannan a ranar gobe kiyama ya gamu da azaba ta raɗaɗi. To wannan yana daga cikin sirrin Alƙur'ani, asrar na Alƙur'ani da yake magana akan wasu mutane mabambanta, ɗaya ya fi ɗaya haɗari. To wanda yake da haɗarin da yawa sai ya zanto an fi bayaninsa da kuma kausasa magana a kansa. Shi ne wanda yake jagora, wanda yake shugaba, shi ake bi, wancan kuma mabiyi ne kawai. Saboda haka aka faɗi haɗarin da yake ciki da kuma irin yanayinsa da kuma azabarsa, amma da aka zo wannan sai aka faɗaɗa magana aka kaurara ta. Sannan Allah subhanahu wata'ala ya ce wa minan nasi man ya'budu Allah ala harf, ya ce daga cikin mutane kuma akwai wanda yake bautawa Allah akan gaba. Fa in asabahu khairun itma'anna bihi, idan alkhairi ya same shi sai ya nutsu da shi. Wa in asabathu fitnatun, idan kuma fitina ce ta same shi, in qalaba ala wajhihi, sai ya juya akan fuskarsa. Khasira ad-dunya wal akhirah, yayi asarar duniya da lahira. Dhalika huwa al-khusranul mubin, wannan ita ce asara mabayyaniya. A can baya Ubangiji subhanahu wata'ala ya ambaci waɗanda suke jayayya game da sha'anin Allah subhanahu wata'ala, wato waɗanda suke bayyana kafircinsu ƙarara a fili, kowa ya sani, kowa yana gani. Na farko mabiyi ne, na biyu kuma shugaba ne, jagora ne. Dukkaninsu kafirai ne kuma ba sa ɓoye kafircinsu, suna jayayya da mutane akan kafircin nasu. Yujadilu fillahi, kowannensu Allah ce yujadilu fillahi. Saboda na farko da na biyu dukkansu masu bayyana kafircinsu ne, ba sa ɓoye-ɓoye. Amma wannan kaso na uku shine man ya'budu Allah ala harf, wanda yake bautawa Allah akan gaba, yana bautawa Allah akan gaba ne. Fa yana sabahu khairun itma'anna bihi, in alheri ya same shi ya nutsu ya ci gaba da zama akan wannan bauta ta Allah. Idan kuma wata fitina, wata jarraba ta same shi, to shikenan sai ya birkice, ya juye, ya koma ya yi ridda, ya yi tawaye daga wannan addinin. Al-Imam al-Bukhari ya fitar da hadisi daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara musu yarda shi da mahaifinsa. Yake cewa Abdullahi dan Abbas yake cewa wa minan nasi man ya'budu Allah ala harf, daga cikin mutane akwai wanda yake bautawa Allah akan gaba. Yace kana ar-rajulu yaqdumu al-madinata fa in waladat imra'atuhu ghulaman wa nutijat khayluhu qala hadha dinun salih, wa in lam talid imra'atuhu wa lam tuntaj khayluhu qala hadha dinu saw. Abdullahi dan Abbas yake ba da labarin abin da wannan aya take magana a kansa. Yake cewa mutum ne zai zo Madina, wato zai baro ƙauyensu, zai baro jama'arsa da sunan hijira, ya zo Madina da sunan ya musulunta. Idan ya zo Madina da matarsa, sai matarsa ta haifi ɗa, ya samu haihuwa, dokinsa ma da godiyarsa suka haihu, ya ga dawakansa sun ƙaru. Ƙala sai ce haza dinin salih, kai wannan addini dai yana kai mana, addini ne mai kyau. Saboda mai? Saboda yana ga haɓaka a iyalansa, yana haɓaka a dukiyarsa, ya samu ‘ya'ya, ya kuma samu dukiya. Saboda sai ce haza dinin salih, kai wannan addini yana da kyau, abubuwan mu sai ci gaba suke yi. Wa in lam talid imra'atuhu, idan matarsa ta ki haihuwa, wa lam tuntaj khailuhu, dawakan suka ki ‘ya'ya, ya ga babu ci gaba, sai ce kai wannan addinin ba shi da kyau. Addini daga shigarsa kuma sai abubuwa su tsaya cak. Saboda kaga ridda zai yi kenan, saboda zai koma gidan jiya. To shine Allah subhanahu wataala yake ba da labarin irin waɗannan mutane. Allah ce ya abudullaha ala harf, yana bautawa Allah akan gaba, wato yana kan gaba. Wanda ce yana kan gaba ba zai samu nutsuwa ba, yana Cikin qalaq, cikin damuwa. To alharf anan ana nufin ashak. Yana bautawa Allah bisa tababa, bisa shakka, rabi da rabi, bai shige gaba ɗaya cikin addinin ba, ya raba ƙafarsa ne. Zuciyarsa bata samu yaƙini ba na cewa addinin musulunci addini ne na gaskiya, kuma zai iya dawwama a kansa komai kowane irin abu ya same shi. Wato addinin lam yukhalit bashashata qalbahu, bai gauraya da ainihin zuciyarsa ba, bai shiga zuciyarsa ba, ya gauraya da ita. To wannan zai zama yana bautawa Allah ne ala harf, kamar wanda yake kan gaba ta gini ko kuma kan gabar wani kwazazzabo, ko yana kan wata katanga wanda nan ɗinsa damansa rami, hagunsa rami. Saboda haka ba zai taɓa samun nutsuwa ba, ba zai taɓa samun nutsuwa ba, ba kamar wanda yake kan fili fetal ba. Wanda yake kan fili fetal, kan shimfiɗa, yana tsaye baya da tsoro a dama ko hagunsa, to wannan zai tafiya a cikin nutsuwa, zai buɗe idon sai rufe idonsa cikin nutsuwa. Amma wanda yake kan wani abu, gabarsa, gefensa rami ne, ko dama da hauninsa rami ne, to babu shakka wannan ba zai samu nutsuwa ba. To Allah ya ce waɗanda suke bauta wa Allah bisa shakka, to kamar wanda yake tafiya ne akan wata gaba ko wata gaba, gefensa da gefensa rami, wato ba za su taɓa samun nutsuwa ba, zuciyarsu ba a nutse take ba. Don haka a kowane lokaci yana iya suntumawa ya fada cikin wani ɓangare guda daga cikin waɗannan ramukan. A wasu daga cikin malamai sun fassara ala harf da cewa ala shart, yana bautawa Allah ne akan sharaɗi. Idan ta yi ruwa rijiya, in ta ƙi ruwa masai, akan haka yake bautawa Allah. In abin nan an samu yadda ake so shi kenan, zai karɓi abin hannu biyu biyu, kuma za a ji shi yana yaban musulunci, yana kiran mutane a musulunta. Idan kuma ya ga abin ba haka ba, wasu 'yan jarrabobi suna ta samunsa, yana ɗan shiga matsatsi, ko wataƙila inda yake aiki an kore shi, ko kuma 'yan sana'arsa ta zo abin nan kwastominsa sun daina zuwa, ko an raba shi da mutanensa, ko ya ɗan fara samun matsala da iyalansa ko da 'ya'yansa, to shi kenan sai ya fara tuhumar addinin da yake ciki, sai ya fara tuhumar musulunci. Ibnu Ashur alaihi rahmatullah yana cewa wannan ƙungiya da Allah subhanahu wata'ala ya faɗa, ƙungiya ce wacce suka fuskanci umarnin Allah subhanahu wata'ala da ya yi musu na cewa ya ayyuhan nasu taqu rabbakum inna zalzalata sa'ati shay'un azim. Farkon sura Ubangiji ce ya ku mutane, ku kiyaye dokokin Ubangiji, ku kiyaye dokokin Ubangiji, ku lalle girgijin alkiyama wani abu ne mai girma. Ubangiji ya kwadaitar da su zuwa ga musulunci. To sai zanto maimakon su karɓi wannan gargaɗi, su karɓi musulunci cikin nutsuwa, su karɓi musulunci gaba ɗaya, kar su bujire masa, sai ya zama sun shiga musulunci amma suna auna rayuwarsu a sabon addinin da suka karɓa da kuma tsohon addinin da suka baro. A lokacin da suke cikin tsohon addininsu suna duba irin rayuwar da suke ciki, rayuwa ce ta samu, suna jin daɗi, suna samun abin da duk suke buƙata, ni'ima ta ko'ina, suna zaune lafiya. Da suka shigo musulunci sai suka ƙara ganin matsaloli, wanda ake ɗan bashi aka daina bashi, mai bashi ya daina bashi, sanadi ne ya shiga ana tsangwamarsa, ana hararsa, wani guri ma a biyo shi da duka, haka dai suka shiga wani yanayi. To sai suka riƙa auna musulunci da wannan. Don haka a lokacin da suke bautar su ta gumaka suna ganin rayuwarsu tana ta yi daɗi, saboda haka sai suka ga cewa to kenan addinin da suke bi yanzu alama take nuna cewa addinin ba gaskiya bane, kuma wancan addinin da suka baro shine gaskiya, domin gashi gumakansu ma sun yi fushi da su, har ma sun fara bin su da mummunan sakamako. Don haka 'yan dabbobinsa da yake kiwo sun fara mutuwa, in kajinsa sun fara mutuwa, ‘ya'yansa sun fara mutuwa, ya fara shiga rashin lafiya da wasu abubuwa haka nan da can. Saboda haka sai ya ce to duk yadda aka yi wancan addinin da ya baro gaskiya ne, domin gashi Allah da yake bautawa a wancan addinin ya fara biyo shi nan yana masa uquba. Kamar yadda mutanen Annabi Hud Suka gaya masa, suka ce inna qulu illa taraka ba'du alihatina bisu. Da yake musu wa'azi suka ce mu dai muna ganin wasu daga cikin allolinmu ne ka fusata suka shafa maka hauka. Wato abin da yake gaya musu suka ɗauka hauka ne, kuma abin da ya jawo yake sumbatu wani daga cikin allolin can nasu da yake suka ya fusata shine ya biyo shi ya shafa musu hauka. To haka nan suka riƙa ganin ai addinin musuluncin da suka shiga bai ƙare su ba, sun shiga cikin matsala. Saboda haka Ubangiji ya ce ki fahimu labarin yadda shi wannan yake auna al'amari, ce in asabahu khairun itma'anna bihi, idan alheri ya same shi sai ya nutsu, ya ga yalwa a cikin dukiyarsa, a cikin wadatarsa, ya ga komai nashi yana tafiya zanzan babu matsala, to shikenan itma'anna, sai ya yarda, sai ya nutsu, ya ci gaba da bautar Allah. Wa yana sabahu fitnatun, in kuma wata fitina ta same shi, kalaba ala wajhi, to sai ya juye, ya kife, ya koma baya in wani bala'i ya same shi a jikinsa ko ga iyalansa ko ga dukiyarsa. Da yawa daga cikin malaman tafsiri sun fassara faɗar Allah in qalaba ala wajhihi da cewa raja'a ila ma kana alaihi min al-kufr, zai koma kafircin da yake kai. Wato in qalaba ala wajhi shine gaba ɗaya sai ya juye ya koma inda ya fito. Ibn Jarir at-Tabari tafsirin sa ya fitar daga Abdurrahman ibn Zaid ibn Aslam yake cewa hadha al-munafiq, wannan ana maganar munafiki, in saluhat lahu dunyahu aqama ala al-ibada, idan duniyarsa ta yi kyau sai ya ci gaba da bautar Allah. Wa in fasadat alaihi dunyahu wa taghayyarat inqalaba, idan kuma duniyar ta lalace sai ya juye. Wala yuqimu ala al-ibadati illa lima salaha min dunyah, ba zai tsaya akan bautar Allah ba sai dai abin da ya ga yayi kyau a duniyarsa. Wa idza asabathu shidda, idan wani tsanani ya same shi, aw fitna ko wata fitina, aw ikhtibarun ko wata jarraba, aw diqin ko wani kunci, taraka dinahu, sai ya bar addininsa, wa raja'a ila al-kufri, ya koma zuwa ga kafirci. To wannan su ne waɗanda suke auna rayuwarsu ta addini da irin abin da za su samu na duniya. Wato wannan shine mizanin bautar Allahnsu, mizanin ingancin abin da suke kai na addini, menene suke samu na rayuwar duniya. Idan abin da suke samu na rayuwar duniya yana inganta, to sai su ci gaba da rungumawa addinin, su ci gaba da rungumar addinin da kyautata masa. Idan suka fara ganin wata matsala, to sai su fara janye jikinsu, sai su fara janye jikinsu. A har yau akwai irin waɗannan wanda za ka suna bautawa Allah amma ala harf, akan gaba, ba sa bauta masa da nutsatsiyar zuciya, su gamsu da dukkan wani abin da Allah subhanahu wataala zai musu na kaddara. Musamman ma idan da can yana wata rayuwa mara kyau, sai ya tuba ya dawo kyakkyawar rayuwa ta addini. To in ya ga abubuwan suna ci baya, to sai ka ga yana fara tunanin kai ko dai ya koma baya. Akwai wanda ya yi imani da cewa haka ne, abin daga Allah ne, amma saboda fifita rayuwar duniya ya gwammace ya koma cikin batansa. Akwai wanda yana taimako da dukiyarsa, yana taimako da arzikinsa, yana kaza, yana taimakawa marayu, makarantun islamiyya, waye waye waye, sai ya fara shiga 'yan matsaloli. Shi da kansa ya zo yana fatawa, wai shi daman fa an ci Allah yana jarrabar mutanen kirki ne, ya ga yana kaza, yana kaza, yana kaza, kowannan ne ta sa Allah yake jarrabar sa ne. Anya ba zai rage ba? Ba zai rage kirkinsa ba, ba zai rage sadakarsa ba, yawan zuwa masallacin nan ba zai ɗan rage ba. Yana neman fatawa domin an ce ashaddun nasi bala'an al'anbiya thumma al'amsalu fal'amsalu, annabawa su suka fi shan wahala. Saboda haka shi yanzu gashi ya bi hannun annabawa, gashi ya ɗan fara samun jarraba. To kaga wannan masifa ce mutum ya faɗo wannan, domin ya faɗa kan gaba ɗin, ya koma ala harf. Fa yana sabahu khairun itma'anna bihi wa yana sabat fitnatun qalaba ala wajhihi. Ƙarshe zai zama khasirar duniya wal akhirah. Allah bai yi alkawari da shi ba cewa in ka kuma komawa ruwa gida, rabin ruwa, rabin ka koma komawa ruwa, ka koma gidan jiya, Allah bai maka alkawarin abubuwan ka za su dawo su ci gaba ba.
Sai ka kuma komawa cikin bata ɗin, kuma Allah ya ci gaba da barka cikin bala'i. Kaga khasirar duniya wal akhirah. Wannan gabar tana da muhimmanci mu ƙara bayani akan ta, saboda haka insha Allah a karatunmu na gobe da ita za mu fara. Abinda muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, na kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in.